Wasu rahotanni dai sun bayyana yadda wasu mutane suke kwasar lalataccen garin masara domin sarrafawa don kaiwa bakin salati a jihar Kano, kamar yadda gidan rediyon Dala FM suka rawaito. Duk da cewa ba a bayyana wurin da abin ya faru ba, amma tuni mutane ke kiraye-kirayen ya kamata mahukunta su dubi halin da jama'ar wannan ƙasa ke ciki na ƙuncin rayuwa. Kazalika wannan dai shine abin da ya iya fitowa fili bayan da waɗanda suke kwana da yunwa waɗanda ba za su ƙirgu ba a faɗin ƙasar nan. Wannan dai yana zuwa ne yayin da yau za a fara gudanar da zanga-zangar nuna adawa da wahala da ƙuncin rayuwa a faɗin ƙasar ta Najeriya. A ɗaya gefen kuma, ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Muhammad Idris ya ce gwamnatin tarayya ba za ta bayyana wuraren da za ta sayar da shinkafar da ta karyar da farashinta zuwa naira 40,000 ba, saboda gudun kada masu kuɗi su je su saye ta. Wannan dai yana zuwa ne kwana ɗaya kafin fara gudanar da zanga-zangar da matasan Najeriya ke shirin yi kan nuna adawa da wahala da ƙuncin rayuwa a yau Alhamis 1 ga watan Agustan 2024. Idan za a iya tunawa, wannan kafa ta Yaura TV ta rawaito cewa gwamnatin tarayya ta bakin ministan a ranar Litinin ta ce ta samar da cibiyoyin a faɗin ƙasar nan inda 'yan Najeriya za su iya sayan buhunhunan shinkafa mai nauyin kilogiram 50 a kan naira 40,000, inda Idris ya ce wannan shiri na ɗaya daga cikin tsare-tsaren da gwamnatin Tinubu ta fito da su domin sauƙaƙawa 'yan ƙasa kan tsadar rayuwar da suke fama da ita. Sai dai da yake magana a ranar Laraba, ministan ya ce ana shirin raba buhunhunan shinkafar zuwa jihohin tarayyar ta Najeriya. Sannan ya ƙara da cewa ba za a iya bayyana wuraren da za a sayar da su ba a faɗin ƙasar nan saboda dalilai na tsaro, kuma don tabbatar da cewa talakawan da aka yi tsarin don su sun samu shinkafar. Zai yi wahala a ambaci wuraren da za a sayar da shinkafar saboda dalilai na tsaro, amma muna da shinkafar a ƙasa kuma za a sayar da ita a kan kuɗi naira 40,000. An riga an samu shinkafar, zan iya tabbatar da cewa za a sayar da ita a wurare daban-daban a faɗin ƙasar nan, inji ministan.